بسم الله الرحمن الرحيم.
باب كينونة الجنب في البيت إذا توضأ قبل أن يغتسل.
Wannan babi ne da yake magana akan kaununiyatul junubi, kasancewar mutum mai janaba fil baiti, a cikin ɗaki. Yana da janaba yana cikin ɗaki ko kishingiɗa, bai fita ya wanka ba. Kaununiya ɗin nan daga kana ya kuna ne, kana ce kaununiya ko kasancewa. Kana ya kunu kaunan kaununiyatan, masdari ne na kana.
Na'am.
Ana mata masdari da kaunan kaununiyatan. Fi'ili amarinsa kuma kun, marinsa kana, mudari'insa ya kunu, masdarinsa kaunan da kaununiya.
Na'am.
To, kasancewar mutum a cikin ɗaki kuma da janaba tare da shi, bai yi wanka ba da janaba, to akan haka za mu ji.
حدثنا أبو نعيم قال حدثنا هشام وشيبان عن يحيى عن أبي سلمة.
Na'am, ya karɓo daga Abi Salama shi kuma.
قال.
Ya ce.
سألت عائشة.
Na tambayi uwar mumine Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
أكان النبي صلى الله عليه وسلم يرقد وهو جنب؟
Shin yalla manzo Allah yana kishingiɗa a ɗaki yana da janaba? Mana yana zama a ɗaki yana da janaba ya ɗan kishingiɗa? Mai Sayyida ta ce?
قالت: نعم.
I, yana ɗan kishingiɗa da janaba.
ويتوضأ.
Amma yana yin alwala kafin ya kishingiɗa. Kaga kaununiyatul junubi fil baiti kenan. Kasancewa mai janaba a ɗaki, ka san da aikin sai an kai ga wanda annabi yayi ake da samun daidai ko? To manzo Allah yana zama yana haka. Duk kuma mu ake koyawa. Yana zama ma'ana ya ɗan kishingiɗa, amma baya zama ya ɗau lokaci cikin da janaba sai ya yi alwala. Za a ji alwalan nan ta alwalar da ake yi take halatta wa mutum yin abubuwan da bai kamata ba. Zai zauna, mutum kana da janaba ka zauna a ɗaki kai ta shaƙar hira ko ka kwanta kai bacci, duk wannan bai kamata ba sai ka yi alwala. Wannan alwalar ƙamboron farar da muka yi ranar ko mutum zai alwala ya ko mutum ya yi alwala cikakkiya kamar alwalarsa ta sallah, zai iya yin haka ko da bai wanke ƙafafuwa ba, alwalar ta yi. Idan ko mutum ya so ma zai iya ɗiban ruwan ya alwala ya wanke iya nan da nan, ya kuskura baki ya shaƙa ruwa ya kuma wanke fuskarsa, ta yi. Alwala ce mai ƙarfi don ba ta karyewa da sababin tusa ko kashi ko bawali. Za ka je kai bawali, kai tsuguno, kai tsarki, tana nan. Ƙarfi ta ce kamboran fara, sai dai ba ta sallah. Ba abin da yake karya wannan alwalar, abu ɗaya ne tak, shine mai janabar da ya alwala irin wannan alwalar, to in kaga ta kare, ya je ya koma ya yi jima'i ne, to ta kare. In ya gama jima'i sai ya kuma wata, amma banda jima'i ba abin da yake karya wannan alwalar. To ita ce sai da take nufi, annabi yana kishingiɗa da janaba amma bayan ya yi alwala.
باب الجنوب يخرج ويمشي في السوق وغيره.
Babi kenan da zai mana bayanin shin mai janaba yana fita ya je kasuwa ko ya je unguwa da waninsa, shin mai janaba da janaba zai iya yin haka?
وقال عطاء.
Aɗa'u ya ce.
يحتجم الجنب.
Kai, mai janaba ma yana yin ƙaho.
ويقلم أظفاره.
Kaga jini ya fita ko ba komai, za a iya yau mai janaba ƙaho da janaba, kuma yana yayyanke farcensa, duk zai iya yi.
ويحلق رأسه.
Yana kuma iya yin aske kansa.
وإن لم يتوضأ.
Ko da ma bai yi alwalar ba, shi ko bai yi kamboran faran ba ma zai iya, duk zai iya yin haka, ba a hana shi ba, kuma ba laifi ba ne, sai dai kawai a ce ya yi wankan zai fi jin daɗi. Idan ka ce ka yi wanka ka tsarkaka ka yi aski, shi kenan za ka fi jin daɗi. Amma in har hakan ta kama mutum ya yi, za mu ji ya sunna ta zo da maganar. Na'am.
حدثنا عبد الأعلى من حماد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك.
Shi kuma Qatadata ya karɓo daga Anas ɗan Maliku, Allah ya ƙara yarda gare shi.
حدثهم أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya zantar da su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san shi hadimi ne ɗan cikin gidan na Annabi Anas. Shine ya ce ya zantar da su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama
كان يطوف على نسائه في ليلة واحدة.
Ya kasance yana gewayawa a matansa dare ɗaya, dukkaninsu su tara.
وله يومئذ تسع نسوة.
Yana da mata tara a lokacin. Amma manzo Allah a dare ɗaya duk yana gewaye su duka. Ka san shi rabon kwana ba dole ba ne a kansa. Shi kaɗai. Amma don adalci da neman girmama su da tausaya musu yake raba kwana tare da su, a yi rabon kwana. Kun je rabon kwanan Annabi, shi ba a ce ya raba kwana ba, ina kwana duk ɗaki, duk wajen wacce iso zai je. Shi Allah bai wajabta masa ya haka, mu ne sai da rabo. Kai kana da mata huɗu ba rabo, ka ci rigima. Ko? Wallahi, kai a ce kana da mata uku, kai ta zuwa gurin wancan, kai ta zuwa gurin wancan, kai ta kwana gurin wancan ba rabo, ka baka isa ba. Sai dai ko in an samu safihi, an ce wakilin bebe, waliyin bebe, bebe wawa haka gwagwado, yana da mata, aka ƙara masa mata, aka ƙara masa mata, ya zama matansa uku. To idan ya tafi ɗakin wancan, sai ya kwan 10 bai kula waccan ba, sai kai waliyinsa ka zo, kai ka fito man ka je can. To in ba waliyin bebe ba, amma Annabi shi babu a kallafa masa rabo kwana, kawai an ba shi damarsa ce duk gurin wasu ya ce. Amma saboda ya daɗaɗa musu kuma da tausayin Annabi, shi tausayi ne da shi, tausayi sai manzon Allah. Shi kowa da kowa na halittar Allah, Annabi tausayin sai, har tururuwa Annabi tausayin ta yake ji, balle ɗan adam. To da aka fara kwana uku uku a Madina da matan Annabi, kwana uku, kwana uku, kwana uku, manzo Allah da kansa sai ya fahimci kafin kwana uku ya gewayo kan wayannan, wannan ta fara shauƙi da kewa. Ko idan Annabi ya dawo ɗakin wannan ta kwana uku, sai ya ga ya same ta cikin wani irin shauƙi da wani irin gigita sauraron Annabin ya zo. Sai manzo Allah ya ce to abin yana yawa, sai ya rage, sai aka koma kwana biyu biyu, kwana biyu biyu. Da suka cika su su tara nan kwana biyu biyu, kaga kafin a ce an dawo kwana, in an tafi wajen ki an bari kwana 18 ɗin nan, kafin a dawo manzo Allah sai ya fara tausayin waɗancan na farko, wayyo sun daɗe ba su ganni ba. Sai ma'aiki ya mayar da kwana ɗai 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 ɗai. Amma shi fa ba dole ba da ya yi rabo. A'a, amma daidai dan ya nutsar da su. To a matsayinsa na babu wajibcin rabon kwana, yana da dama dare ɗaya duk ya kewaya kowace a yi mata kwana. Kuma kaga yana da mata tara, kaga shekaru sun kai 60 da shi Annabi saɓanin waninsa ne. Shi ma'aiki yana shekaru sun ƙaru yana ƙara ƙarfi. Duk abin da ka sani na ɗanɗano na yaro, shi Annabi yana ƙara shekaru yana ƙara zanzan.
Allah.
Annabi ne kawai haka. Amma in ka kai 60, ka kai 70, ai za ka gani ƙarshen ta ma sai dai zikiri. Amma bidiri sai haƙuri. To amma shi ma'aiki ba haka ba ne. Shi Annabi duk abin da ka san idan shekaru suka yi yawa, suka tafi 40, 50, abubuwan da suke raguwa shi nasa ƙaruwa suke. Shi Annabi kullum promotion yake. Ƙarfin jikinsa da ƙasusuwansa suna ƙara ƙarfi da yana kaiwa 50.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ganinsa dama ba irin nasa, duk halitta Allah bai taɓa halitta ido mai ganin na Annabi ba. Haka kunne, komai nasa special ne. Saboda haka ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekarunsa suna kaiwa 50, yana ƙara ƙarfin gani da ji da mazakuta da ƙarfin komai, yana kaiwa 60 yana ƙara, yana Amma yanzu ka ga mutum 60 ta doso ta ga gigi. Sai ka ga can ya sage, nan ya sage, amma banda Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga dai ana maka magana 60 ne da ɗaya a maganan nan ko da biyu, amma ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama a dare ɗaya yana kewaye matansa kakaf, duk a gama da su su gaji. Kuma kakka zaci irin mata ne irin na yanzu. Su ma matan special ne, kowace ba dama ce, ba irin matan wannan zamanin ba ne. Dukkaninsu manya ne masu daraja wanda sun kai ko'ina a ƙwalƙoluwar lamari. Don Allah baya ba Annabi gajari. Ba dama ne matan Annabi.
صلى الله. حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى حدثنا حميد عن بكر عن أبي رافع عن أبي هريرة.
Karɓo daga Abi Rafi, shi kuma ya karɓo daga Abi Huraira.
قال:
Ya ce:
لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا جنب.
Sai Abu Huraira ya ce manzon Allah ya gamu da ni a hanya a Madina, ni kuma ina da janaba, sai muka haɗu da Annabi.
فأخذ بيدي.
Sai ya riƙo da hannuna.
فمشيت معه.
Sai na tafi tare da manzon Allah, amma ina da damuwa, ina da janaba, ga Annabi ya riƙe hannuna.
حتى قعد.
Wannan babin abin da ake so a gane, tafiya cikin gari ko kasuwa da janaba. Ga sahabin Annabi Abu Huraira ya taho yana tafiya cikin gari, ya taho ai ya gamu da oga kuma yana da janaba. Tafiyar a shiga garin da janabar ake so a gane hukuncin, ya halatta kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama hannuna, muka kama muka taho, ina da muna tafa da hannu da manzon Allah. Ka ji ɗan gata. To ina gwada mana ne manzon Allah ya gwada maka mai janaba za ka iya hulɗa da shi ba komai. In tsarki ne ai ba a kai Annabi ba. Kaga ya riƙo hannunsa suna tafiya, suna tafiya, amma shi saboda sanin ƙadarin Annabi yana cikin damuwa.
حتى قعد.
Har sai da manzo muka je, sai da Annabi ya zauna.
فانسللت.
Sai na zara jikina.
فأتيت الرحل.
Sai na tafi.
فاغتسلت.
Na je na samu wajen wato ainihin tawaga, sai na samu ruwa na yi wanka.
ثم جئت.
Sai da na yi wankan na dawo na zo gurin manzon Allah.
وهو قاعد.
Shi kuma ina zaune a gurin da na bashi.
فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟
Ina kake ne nake ta neman ka Abu Huraira, mun zo nan tare da kai kuma ban gan ka ba.
فقلت له.
Sai na faɗa gare shi abin da ya faɗa bai faɗa ba, mahazufi ne. Faƙultu lahu, sai na faɗa ga manzon Allah.
فقال: سبحان الله يا أبا هريرة.
Kaga faƙultu lahu, Al-maqulu mahzuf. Faƙultu lahu, sai na faɗa ga Annabi, ma'ana halin da nake ciki. Sai na ga annabi, ya Rasulullah, janaba ce da ni wallahi, ni kuma na ji nauyi, shine ne maza na je nauyi wanka na dawo, zan zauna gurin ka ba da janaba. Faƙultu lahu, wannan halin da nake ciki.
فقال: سبحان الله يا أبا هر.
Subhanallah. Kai, ya kai Aba Hir.
إن المؤمن لا ينجس.
Mumini ai baya najasa. Na kai zaman ka ba komai ai. Za ka tafi ai ba najasa ba ne kai. Na gani shi ne ai al-muminu la yanjisu hala kauni hayyan aw mayitan, hadisi ne ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muminu la yanjisu hala kauni hayyan aw mayitan. Shi mumini baya zama najasa da ransa ko ya mutu, in dai mumini ne kawai tsarkakakke ne. Kafiri ne ko yana da rai najasa ne. Allah ma ya faɗa ko? Saboda haka shi sa za ka gani in ka je manya-manyan duwal ana shigar da gawa masallaci a yi mata wanka. Ka gani an shiga a yi mata sallah. A Makka ana shigarwa a harami, a shigar a Madina ana zuwa a kai gawa a yi mata sallah. Saboda gawan mumini tsarki ne. Shi sa da mai Izziya ya ce, wato a maganar cewa wato dukkanin kullum maitatin najasatun ko ma da faralatul anbiya, Dukkanin gawa, duk jiki, duk gawa najasa ne banda na annabawa. Shi ne malam ya sha, malam ya kwambale. Ai annabawa da muminai dukkaninsu jinsinsu ɗaya, ba sa najastuwa. In dai mumini ne baya zama najasa, yana da rai ko ya yi wafati. To gashi ma da najasa da janabar ma, manzo Allah ya gaya Abu Hurairah ta cewa ai mumini baya zama najasa. Abu Hurairah, ina ka tafi?
باب نوم الجنب.
Babi kenan da zai mana bayani akan baccin mai janaba.
حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر عن عمر بن الخطاب.
Na'am, ya karɓo daga Sayyidina Umar ɗan Haddabu.
سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Haƙiƙa Umar ɗan Haddabu ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
أيرقد أحدنا وهو جنب؟
Shi ɗayanmu ya ɗan kwanta ya yi bacci yana halin kasancewarsa yana mai janaba, ya Rasulallah?
قال نعم.
Manzo Allah ya ce eh, mai janaba zai iya bacci.
إذا توضأ أحدكم فليرقد وهو جنب.
Amma in ɗayan ku yayi alwala to ya kwanta ya bacci yana da janaba, ba komai. In dai yayi wannan alwalar to shi ma zai iya yin baccin.
نعم.
Kan mutum ya zo yana da janaba bacci ya ɗauke shi ya ta bacci bai ba, to irin wannan sai kaga ana ta mafarkai marasa kyau saboda janaba. Amma kai wannan alwalar sai ka kwanta. Wani ma za ka ga ya janaba da daddare baya son ya taɓa ruwa da daddare, yana jin sanyi, to ya yi alwala sai ya ɗan kwanta. Amma fa sai an yi wannan alwalar. Amma in mutum zai kwanta da janaba ba tare da ya yi wannan alwalar ba ya kama bacci, to in yi mafarki an biyo shi da gudu, kar kai zargi kowa sai kansa. Ko ya mafarki maciji na saransa, ba dafa'i. Zama da janaba yana karya dafa'i.
باب الجنب يتوضأ ثم ينام.
Babi kenan da yake mana bayanin mai janaba yana yin alwala sannan ya yi bacci, ma'ana ya halatta gare shi ya yi bacci bayan ya yi alwala.
حدثنا يحيى بن بكير.
Na'am.
قال حدثنا الليث عن عبيد الله بن أبي جعفر.
Na'am.
عن محمد بن عبد البر عبد الرحمن.
Ni kuma ya karɓo daga Muhammad dan Abdurrahman.
عن عروة.
Shi kuma ya karɓo daga Urwatu.
عن عائشة.
Shi kuma Urwa ya karɓo daga mama Saida Aisha.
قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم
Ta ce: Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا أراد أن ينام وهو جنب
idan ya nufin ya bacci shi kuma yana da janaba,
غسل فرجه وتوضأ للصلاة.
Sai yana wanke gabansa sai ya alwala kawai kamar alwalar sallah.
حدثنا موسى بن إسماعيل.
Wannan duk abin da annabi yake koya mana ba.
حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله قال:
Shi kuma ya karɓo daga Abdullahi ya ce:
استفتى عمر النبي صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Umaru ya yi fatawa ga manzon Allah, ma'ana ya tambayi manzon Allah.
أينام أحدنا وهو جنب؟
Ɗayanmu ya iya yin bacci alhali yana da janaba, ya Rasulallah?
قال: نعم.
Na'am, manzo ya ce i.
إذا تودع.
Idan ya alwala zai iya baccinsa.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر.
Shi kuma ya karbo daga Abdullahi dan Umar.
أنه قال:
Cewa shi yake:
ذكر عمر بن الخطاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace Sayyidina Umar dan Khattab ya ambata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أنه تصيبه الجنابة من الليل.
Cewa janaba tana samunsa daga dare.
فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa gare shi ya ce:
تودع واغسل ذكرك ثم نم.
Ka yi alwala sannan ka wanke azzakarinka sannan ka yi baccinka. A nan tarahi jero abubuwan da zai yi zai nuna maka alwala ta sha bamban da alwalar da ka sani. Alwala to wannan kuma hadisin ya zo manzala ya nuna ya yi alwalarsa sannan ya wanke gabansa kuma ya je ya yi baccinsa.
Kaga wannan alwala ce da in kai ka zo ka wanke gaba ka taɓa ka komai, alwala tana nan. Eh, ka gani? An ce da shafan alƙalami ko abin da yake warware alwala. To idan kai wannan alwala za a iya ma'ana wanke gaban kuma alwalar na nan. In kai so, saboda haka wajen wankewa, wajen alwalar kana da zaɓi. In ka ga dama ka fara wanke gabanka ka wanke, sannan ka yi alwala. In ka ga dama ka fara yin alwalarka, in ka gama sannan ka je ka wanke gaban. Ka yi tsarkin yara. In yaro ya gama alwala tsaf, ya gama, an fito za mu shigo masallaci, ya ce au, ya mance bai tsarki ba, ya koma. Ya je ya tsarki, ya fito aka taho masallaci. To irin wannan alwala ce mai ƙarfi ce. Na'am.
باب إذا التقى الختان.
Babi kenan da zai bayani idan kaciyoyi guda biyu suka haɗu.
حدثنا
Ma'ana farji da farji.
حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام وحدثنا أبو نعيم عن هشام عن قتادة عن الحسن.
Shi kuma ya karɓo daga Qatada, shi kuma ya karɓo daga Hassan.
عن أبي رافع.
Daga Abi Rafi.
عن أبي هريرة.
Abi Rafi ya almajirin Abu Huraira ne.
نعم.
Tabi'i ne. Shi kuma ya karɓo daga Abi Hurairata.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Shi kuma ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إذا جلس بين شعبها الأربع.
Idan mutum ya zauna tsakanin wato ainihin wato gabanta ko cinyoyinta guda huɗu.
ثم جحدها.
Summa jahadaha, sannan kuma ya kutsa mata.
فقد وجب الغسل.
Wanka ya wajaba. Ma'ana farji, kafa farji nan da nan, cinya ɗaya da biyu kenan. Sannan cinyar mace wannan da wannan cinya da biyu kenan. Shine ya ce arba'i ɗin kenan. To idan mutum ya zo nasa farjin ya cusa a cikin farjin mace bayan ya zauna a kan cinyar ta huɗu, sannan ya haɗa farjinsa da nata, faƙad wajabal gusulu. Wanka ya wajaba ko bai fidda komai ba. Haɗuwar farji biyu kaɗai ya wajabtar da wanka. Dan kan mutum ya ce ya je waya matarsa, Allah ya sa bai fitar da komai ba, a'a, ka fidda wanka. In dai an haɗu wannan mahaɗar farjin sun haɗu, shi kenan sai wanka.
تابعه عمرو بن مرزوق عن شعبة مثله.
Shi ma ya bi shi dan
وقال موسى حدثنا آبان.
Haka shi ma ya ciro shi.
قال حدثنا قتادة قال أخبرنا الحسن مثله.
Alhassan mislahu, misalinsa. Duk sun ciro waɗannan bayan Allah sun ciro wannan hadisin misalinsa kamar yadda shi ma Hassan ya ciro shi.
باب.
Wannan babi ne.
غسل ما يصيب من رطوبة فرج المرأة.
Da yake bayani akan wanke abin da yake samuwa na daga danshin farjin mace.
حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث عن الحسين قال يحيى وأخبرني أبو سلمة عن عطاء بن يسار.
Na'am. Daga Aɗa'u ɗan Yasar, shi kuma Karɓo, shi kuma ya ba shi labari.
أخبره. أن زيد بن خالد
Cewa Zaidu ɗan Halidu Aljuhani Ya ba shi labari.
الجهني أخبره. أنه سأل عثمان بن عفان.
Ya tambayi Sayyidina Usmanu ɗan Affana.
فقال.
Ya ce:
أرأيت إذا جامع الرجل امرأته فلم يمن؟
Kana ganin mutum idan ya yi jima'i da matarsa bai fidda maniyyi ba, shin kana ganin?
قال عثمان: يتوضأ كما يتوضأ للصلاة.
Wato me kake gani in mutum ya kusanci matarsa ce sai ya alwala kamar yadda mutum yake yin alwala don sallah in har zai wani abu kafin ya yi wanka.
ويغسل ذكره.
Kuma ya wanke azzakarinsa.
قال عثمان:
Sai Usman ya ce:
سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na ji wannan hukunci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فسألت عن ذلك علي بن أبي طالب.
Wannan na tambayi Sayyidina Aliyu ɗan Abi Ɗalibin akan haka.
وزبير بن عوام.
Da Zubairu ɗan Awwamu.
وطلحة بن عبيد الله.
Talhatu ɗan Ubaidullahi.
وأبي بن كعب رضي الله عنه.
Ubayyu ɗan Ka'abu, dukkanin suna tattambaye su akan haka.
فأمروه بذلك.
Suka yi umarni da haka cewa ya kusanci mata, ma'ana ya tashi bai fitar da maniyi ba, kaga janaba ta tabbata. Amma zai na?
يتوضأ. نعم.
Zai yi alwala, zai wanke gaba. Sannan kuma abin da zai yi, ya yi bacci ne, ci ne, fita ne, sannan kuma ya zo ya yi wanka. Zai iya yi.
وأخبرنا أبو سلمة عن عروة بن زبير أخبره أن أبا أيوب أخبره أنه سمع ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shi. Shi ma ya ba shi labarin ya ji haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام بن عروة قال أخبرني أبي قال أخبرني أبو أيوب قال أخبرني أبي بن كعب.
Shi kuma Abu Ayuba ya ce Ubayyu ɗan Ka'abu ne ya bani labari.
أنه قال:
Cewa shi ya ce:
يا رسول الله،
Ya manzon Allah,
إذا جامع الرجل المرأة فلم ينزل.
idan mutum ya tara da mace bai fidda maniyi ba.
قال: يغسل ما مس المرأة منه.
Sai ya ce: Ya wanke abin da ya shafi mace daga gare shi.
ثم يتوضأ ويصلي.
Sannan ya alwala ya sallah. An zo gun gashi nan zai kuma gashi wannan hukuncin shi kuma in dai bai fitar da maniyi ba, to shi sa wasu suka tafi akan sai an fitar da maniyyin. Kaga kowanne akwai shi kenan.
قال أبو عبد الله:
Sai Abu Abdullahi ya ce:
الغسل أحوط.
Amma yin wanka shine mafi kewayewa.
وذلك الأخير.
Shine na ƙarshe abin da aka riƙa daga manzon Allah.
إنما
Abun ko da aka riƙa daga ƙarshe shi yake goge abin da aka riƙa daga farko idan hukunci ne. Ko in an haɗu da mace ko ba a zubar da maniyi ba, wanka ne. Saboda mun ga babu ma da ya shige na baya, ai haɗuwar kaciya da kaciya, farji da farci, sai wanka ko ba a fitar da komai ba. To wannan shine abin da aka karɓa hukunci na ƙarshe, kuma shine ahwaɗi mafi kewayewa da gudun haɗari.
إنما بينا لاختلافهم.
Ice kawai dai mai to in haka ne, me ya kawo wannan hadisi? Shine mai ruwa ya ce mun bayyana ne don samuwar saɓaninsa, don a haɗa kowane karatun. An yi wancan an faɗa, an zo da wannan. Kamar yadda ka sani a aya ana samun nasikha da mansukhiya, akan samu hukunci nasihi da hukunci mansuhi. Haka ma a hadisan manzon Allah akan samu akwai nasihi, akwai mansuhi a hukuman kuma wa nassan. To shi ne ya ce mun kawo shi ne don samun saɓanin da aka yi na can mu kawo na nan, na nan mu kawo, amma na ƙarshe shi ne mu'tamadi. Shi yasa ya ce wa hadha huwa al-akhiru.
الحمد لله.
To alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.